Tambaya na farko da muke da shi ta WhatsApp aka turo a saƙo. Wani da ake kira Abdulmalik daga Najeriya. Wai shin sa wando sama da idon sawu dole ne ko kuma sunna ne? Haka irin wannan tambayan wani da ake kira Abdulrahman daga Kabul, Afghanistan. Shin ba laifi a sa tufa da ya zarce idon sawu? To dangane da wannan tambaya da aka yi akan shin cewa sa wando sama da idon sawu shin sunna ne ko kuma dole ne? Ko kuma sa wando ya zarce idon sawu haramun ne ko kuma makaruhi ne? To dangane da sa wando ya zarce idon sawu a ce ko haram ne ko kuma makaruhi ne, malamai sun bambanta. Akwai malaman da suka ce a sa wando ya zarce idon sawu makaruhi ne. To kaga suna nufin sa wando sama da idon sawu sunna ne. Wasu malamai kuma sun ce sa wando ya zarce idon sawu haram ne, sawa kuma sama da idon sawu farilla ne. To a dukkan mashabobi guda huɗu, da mashaban Hannafi da na Malaki da mashaban Shafi'i da kuma masaba na Hambali, malamansu da dama a cikinsu sa wando ya zarce idon sawu wannan makaruhi ne, kuma sawa sama da idon sawu sunna ne. Wasu kuma daga cikinsu da dama su ma sun ce sawa ƙasa da idon sawu haram ne, sawa sama da idon sawu kuma farilla ne. Akwai hadisai da dama wanda suka yi bayani akan iyakan wando, wato akan izar na wando ko tufan sawa ƙasa da idon sawu. Akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari, bugu na 7, hadisi na 5787, inda Abu Hurairah rahman Allah a gare shi akan Annabi tsira da aminci ya ce, ci izar tufan sawa na ƙasa wanda ya zarce idon sawu yana cikin wutan jahannama. Sahihin hadisi ne kuma yana nan a Buhari. Akwai kuma hadisai da dama sahihai a cikin Buhari da Sahihul Muslim da wasu sauran hadisai. Haka kuma an sake faɗi a cikin Sahihul Bukhari, bugu na 7, hadisi na 5790, Abdullahi bin Umar rahman Allah a gare shi yana cewa da Annabi tsira da amincin Allah ya ce, in har mutum yana tafiya kuma izar ɗin shi yana jan ƙasa, kuma Allah subhanahu wata'ala zai sa su su shiga can ƙarƙashin ƙasa, kuma za su yi ta tafiya can har lokacin da Allah ya hukunta. Akwai kuma hadisi a Sahihul Bukhari, bugu na 7, hadisi na 5791, Abdullahi bin Umar rahama gare shi ya ce Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ya ce duk wanda izar ɗin shi yake jawuwa a ƙasa da alfahari da girman kai, Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama. Haka akwai wani hadisin a Sahihul Muslim, bayanin a Sahihul Muslim bugu na 1, hadisi na 293, inda Abu Dar rahman Allah gare shi ya ce Annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya ce akan akwai mutane kashi uku wanda Allah maɗaukaki ba zai yi magana da su ba a ranar kiyama, ba zai kalle su ba. Sai wani sahabi ya tambaya su waye wa'annan mutanen? Sai Annabi ya ce masa mutumin da yake sake tufarsa ya zarce irin sawu, mutumin da yake ta yada kyautan da ya yi ma wasu, da wanda yake sayar da kayan sayarwansa da rantsuwan ƙarya. Akwai wani hadisin ma makamancin haka a Sahihul Muslim bugu na 1, hadisi na 294, inda Abu Dar rahman Allah gare shi ya ce akan manzo Allah tsira da aminci Allah ya ce Allah ba zai kalli wasu mutane guda uku ba. Mutumin da idan ya yi kyauta sai ta tuna wa mutane alherin da ya yi, mutumin da yake sai da kayan sayarwa da rantsuwan ƙarya, da mutumin da tufansa ya sauka ya zarce irin sawu. To akwai hadisai da dama, akwai hadisi a cikin Tirmidhi, akwai Abu Daud, hadisai da dama. To me yasa malaman suka bambanta rabuwansu na cewa shin haram ne ko makaruhi? To saboda wa'annan malamai da suka ce makaruhi ne, su suna cewa ne sai dai idan har tufafinka nan da ka sake ya zarce idon sawu, haramcinsa yakan kasance in kayi don girman kai ne da kuma nuna isa, to hakan haram ne. To kaga su a fahimtansu in dai har ka bar tufanka ya zarce idon sawu ba don girman kai ko isa ba, hakan ba haram ba ne.
Makaruhi ne. Kuma an ce akwai da ya ƙunshi abubuwa da dama da wanda ya magana akan abu zalla, to wanda ya magana akan abu zallan shi zai jagoranci hadisin da za a bi kan wanda ya magana akan abubuwa da yawa. To anan hadisin da ya magana kai tsaye ya ce tufan da ya zarce idon sawu haramun ne. To ma an daɗa ƙara bayani akan hadisin da wani sahabin manzon Allah tsira da aminci sai tufansa ya zarce, sai gaya wa manzon Allah ya ce wani ɓangare na tufana yana sauka ƙasa, ya ce yana sauka ƙasa da idon sawu. Sai manzon Allah ya amsa masa, mun sani kai baka da girman kai. To saboda wannan bayanin wasu malaman suka ce hakan makaruhi ne, suka ce matuƙar tufanka ya zarce idanun sawunka akan dalili na girman kai haram ne, in ba haka ba kuma ba haram ba ne. Domin jin ƙarashin wannan darasi na hukuncin sanya tufafin maza ya zarce idon sawu, ku biyo mu a tashar ku mai tarin albarka, Jakadin Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.